Kallo, ko kun san matakin da ake bi wajen busarwa zuwa adana masara? Masu kallon mu, barkan da haka, barkan da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Tafiya Mabuɗin Ilimi na sashen Hausa na gidan rediyon ƙasar Sin. Kamar yadda kuka sani, suna na Fa'iza Muhammad Mustapha. A cikin shirinmu na baya na gabatar muku yadda ake girbin masara. To menene abu na gaba bayan girbi? Shine gyara masara domin a adana. Mataki na farko bayan kawo masara daga gona, gashi nan, shine saukewa. Kamar yadda kuke gani, ana sauke masaran daga cikin wannan babbar mota. Sannan ta biyo nan a zuba a nan. Wannan shine mataki na gaba inda ake fara cire dauɗan da ke jikin masarar. Kamar yadda kuke gani, akwai ragowar totuwa a tattare da wannan masara. Don haka wannan mota aikinta shine cire dauɗan da ke jikin wannan masara. Ga shi nan mataki-mataki na cire wannan dauɗa. Har mu je wajen bakace, bari mu je mu ga wajen bakace ku gani. Ga shi nan inda dusar masaran ke fitowa. Maimakon a ce ni na san bakace da tire ake bakace, kun ga yadda wannan dusa take fitowa. Daga an cire dauɗa an bakace kuma, mataki na gaba shine busar da masara. Ga shi nan masara ya shiga wannan abun kamar rumbu, to a nan ake busar da wannan masara. Wannan shine mataki na ƙarshe bayan busarwa kenan, sai a loda. Kamar yadda kuke gani, har yanzu ba a gama cire dauɗa ba. Ga inji na yana busawa kuma dauɗa na fita. Kuma na riga na ɗauko wannan masara a mataki na farko, kamar yadda kuke gani, ga tosuwa, ga sanduna. Bari mu gwada da wannan wanda aka cashe aka busar. Kun ga bambanci? Wannan ya riga ya bushe, wannan har yanzu da danshi, kuma yadda kuke gani wannan babu dauɗa a ciki, amma wannan akwai dauɗa a ciki. Daga nan sai kuma lodawa. An loda kenan, sai matakin sayarwa ko sarrafawa zuwa wasu abubuwan da ake buƙata. Shin kun taɓa ganin yadda ake gyarawa da adanawa da ma busar da masara daga mataki zuwa mataki cikin ɗan ƙanƙanin lokaci? Ina jira in ji ra'ayinku kamar kullum. Bari in mayar da wannan ya shiga matakin gyara. Bye bye.